Ina zama a gida, na biya 100,000 last year. Na zo zan biya kuɗi, sai mai gida ya ce mini kuɗin ya ƙaru zuwa ₦150,000. To kaga ba haka ya kamata ba. Aƙalla abin da kotuna suka ayyana tsakanin ƙarin kuɗi da wani ƙarin kuɗi.
Magana.
To barista, yau za mu taɓo abin da ya shafi gidan haya ne kamar yadda muka taɓo wancan. Ko gidan haya ko shago ko wani abu da aka bada haya.
Ƙwarai kuwa.
Musamman dai shago da gidaje. Da dama al'umma kan koka kan cewar idan aka tashi musu ƙarin kuɗin haya, suna cikin gidan kawai kwatsam in sun zo biyan kuɗi sai su ji an ce musu ai an ƙara ya wuce haka, in kuma baka iya zama sai ka tashi. Shin hakan ne ya dace ko akwai yanda a lokacin da aka ɗiban mu mai gida ko mai shago ya faɗa ma wanda yake ciki cewa ga lokacin adadin lokacin da za a ƙara kuɗin haya?
To ka san tun farko lokacin da za mu yi magana mun tabbatar da cewar haya yarjejeniya ce tsakanin wanda ya karɓi gida da kuma shi mai gida. Abin da ake nufi da yarjejeniya shine mutane su yarda cewan tsakaninsu za su samu daidaito ne akan duk al'amuran da za su tafiyar na haya. To haka shi ma ƙarin kuɗin. Akwai abin da ake ce mashi tenancy agreement.
Wato yarjejeniya
Eh, wanda yawancin mutanenmu ba sa sa hannu akan takardar yarjejeniya kamun su shiga gida. Za a zo ne kawai a yi cinikin gida, sai a karɓi gida, sai a shiga. Wani lokaci sai lokacin yayi ne sannan a biya kuɗi. To abin da aka fi so a yi yarjejeniya tsakaninka da mai gida, tenancy agreement, cewan ga kuɗin da za ka biya. To a wannan tenancy agreement duk damanka da haƙƙoƙinka da daman mai gida da haƙƙoƙin shi duka a cikin tenancy agreement ake rubutawa. To shi kuma ƙarin kuɗi shi ma tattaunawa ake. Saboda wani gidan za ka ga ba komai aka kawo gidan ba, ba a yi tile ba, ba a kawo ruwan famfo ba, ba a ɗauke maku komai ba, wasu gyare-gyaren ma ku kuke yi. Amma saboda gida ne wanda ba naku ba, akwai mai shi, kuma yana tunanin cewar ko kun tashi wani zai zo ya kama, kuma zai sa ku cikin ƙunci. Wani ƙuncin gara ka biya ko ka yarda da abin da shi yake nufi maimakon ka tashi. To sai kawai kana biyan ₦100 misali, sai ya zo ya ce ai ɗakin nan yanzu 150 ne. To kaga ba haka ya kamata ba. Wani lokaci in ba tenancy agreement, abin da ya kamata ga ɗan haya shine yana da zaɓi biyu. Yana iya yarda ya biya in ya so. Ka gane ko? In ya so. In kuma yana da tababa, to ya nemi fassaran wannan abin da mai gidansa.